Jama'a, ku zo mu tattauna akan Jamhuriyar Musulunci. Kafin a fara wannan yaƙin, ku duba base base ɗin ƙasar America da suke Middle East baki ɗaya. Ta nan ɓangaren kenan. Kafin a fara wannan yaƙin kenan. Lokacin da aka fara yaƙin nan zuwa yanzu kuma, ku duba ina base base ɗin suke. Wannan tutar America da kuke gani kafin a fara yaƙin nan ne fa, kuma duka an yi su ne saboda me? Saboda Jamhuriyar Musulunci. A cikin kwana 36 ga baki ɗaya, a yau babu wani base na ƙasar America guda ɗaya wanda za ta ce a nan sojoji na suke, a nan jirgi na yake sauka, a nan nake aiwatar da yaƙe-yaƙe. Babu shi. Suna gwadawa ma ana kai hari, har wani lokaci ma suna ɗan satar hanya ne su ɗan gwada kai jirage ko kuma su ɗan gwada kai makamai. Kafin su ankara sai dai su ga saukan missile kawai, yadda ka san dama an kafa kemarori suna kallon wannan base base ɗin. Yanzu dan girman Allah, ƙasar da ita kaɗai ce, ita kuma wannan ƙasar gabaki ɗaya an yi amfani da ƙasashe gabaki ɗaya, an zo an gina base ɗin saboda su. Kuma wa'annan ƙasashen fa da aka yi amfani da base ɗin su fa suna taimakawa da sojoji, suna taimakawa da kuɗi, suna taimakawa da komai, amma ba su samu nasarar kai wannan ƙasar da aka zo aka girga mata wannan base ɗin ba. Kai kana ganin wannan aikin, ka san girman Allah, Allah ne yake aikin nan, ba Jamhuriyar Musulunci ba. Na rantsi da Allah, gashi nan dai, wannan kaɗai ya ishe su abun kunya. Wannan kaɗai ya ishe su abun kunya. Yanzu an tabbatar da cewa yaƙin sama ba zai yi ba a ƙasar Amerika, wanda duk duniya ya kowa ya san da cewa ƙasar Amerika, duk duniya inda yaƙin sama ne, babu wanda ya kai ta da ita da ƙasar mamaya, saboda sun tanadi mahaukatan jirage, sun tanadi mahaukatan jirage wanda ku duba ku ga inda suka yi wa Gaza, a ɗan lokaci kaɗan za su bambama. Da irin wa'annan yaƙin saman fa ake tsoron su, da irin yaƙin saman nan ake tsoron su. To yau ba yaƙin sama, ana magana cewa yaƙin ƙasa. Yanzu ana magana cewa yaƙin ƙasa ko ta wani ƙasa za a shiga. Jamhuriyar Musulunci dai ta gama da base ma da za a zo a ajiye jiragen. Don duk wani labari da za ku ji ana cewa ai sojojin American dubu kaza an turo su Middle East, dubu kaza an turo su Middle East, wallahi duk ƙarya ne. Babu wani sojan American kaɗai da yake Middle East nan, babu shi. In kuma akwai shi, to fa a cikin farin kaya yake, a cikin farin kaya yake, amma ba dai irin da ba da izzar su an aje ba da ɗaya, ana aje ba da ɗaya, babu shi. Shi yasa ma har Jamhuriyar Musulunci take magana waya ina ake ajiye su ne, a ina suke ne? Ai har su taso ba. Ita addu'a ma suke yi su taso din su zo a gama da su kafin ma su sauka. To dan Allah, yanzu kai kana gani bayan Allah ba ne? Yanzu kuna ganin misali gashi nan, amma duk da haka kun san me ƙasar mamaya take cewa?
Watakan ƙasan Iran ta mayar da hannun riga baya, watan ta dawo ma da ƙasan Isra'ila aikin da ta daɗe tana shiryawa. Watakan ƙasan Iran ta dawo mata da wannan aiki baya. Aiki ne ƙasan Iran da ta yi haka da har ta dawo ma ƙasan Isra'ila da agogon su baya shine kowa ya sani, kwanaki na yi wani bidiyo da nake gaya muku cewa ƙasan Isra'ila ta zartar da wani hukunci, ko in ce muku ta zartar da wani doka a ƙasanta, wanda cewa dukkan wani wanda ya threat ɗin ƙasanta ko duk wani ta kama shi da zargin ta'addanci a matsayin ta'addanci a cikin ƙasanta, ko ya ma ƙasanta ta'addanci, ko da a wata ƙasa yake, in dai ƙasanta kai threatening, to tabbas zartar da hukuncin kisa direct akan wa'annan mutane. Wanda ta yi wannan abin ne ba don kowa ba, saboda abin ne saboda al'ummar ƙasan Falastinawa, saboda da ta kama su ba wani jiran jira, sai dai kawai ta sheke su, sakamakon za ta ce ai dokan ƙasanta ya ba ta dama ta yi wannan abin ke da wata in ta kamo su a can sai ta kawo su ƙasanta, da kuma Falastina da ta kama ta cika prison ɗinta da su don ta samu damar kashe su, don ta samu space ɗin da ta ƙara kamo su ta ƙara zubawa. Wannan shine dalilin da yasa ta yi wannan abin, wanda ta fitar da Falastinawa guda 10,000 wa'anda suke cikin prison ɗinta, ce hukuncin kisa ya tabbata akan wa'annan gabaki ɗaya Falastinawa, wanda 'yan ƙasanta sun yi zanga-zanga, sun yi zanga-zanga akan wannan abin, amma sun yi biris. Wanda dai yanzu haka ƙasan Iran ta fitar da sanarwa cewa wannan pilot ɗin nan na cikin jiragen saman ƙasar America wanda Iran ta harbo su, Iran ta ce fa tabbas in dai America tana so a sakan mata wannan pilot ɗin, to tabbas sai sun saka wa'annan Falastinawa guda 10,000 da suke prison ɗin ƙasar Isra'ila kafin ita ma ta saka wannan pilot ɗin kenan. Watan darajar wannan pilot ɗin guda ɗaya ɗan ƙasar America to ya kai darajar wa'annan Falastinawan guda 10,000. Watan in dai America tana so a sake shi, to tabbas dole a saka Falastinawa guda 10,000. Kun ga wannan plan ɗin ƙasar Isra'ila ta daɗe tana yi shekara da shekaru don ta kashe wa'annan Falastinawa, Iran tana nema ta wargaza mata shi gabaki ɗaya. Iran tana nema ta wargaza mata su gabaki ɗaya, wanda Iran ta saka farashin wannan sojan akan rayuwar Falastinawa guda 10,000. Me ra'ayinku akan?